Peter Obi ya roƙi Tinubu da ya dawo gida domin fuskantar matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan. Tsohon gwamnan Anambra Peter Obi, kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar Labour Party, ya roƙi Shugaba Tinubu da ya yi wa Allah ya katse ziyarar da yake yi a Faransa domin ya dawo gida ya fuskanci matsalar tsaro. Obi ya ce dole ya ɗaga muryarsa domin kira ga shugaban ƙasa da ya dawo gida domin fuskantar matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan, musamman a jihohin Plateau da Benue. Tsohon gwamnan ya ce a cikin makonni 2 da suka gabata, an kashe mutane sama da 150 bayan da Shugaba Tinubu ya yi tafiya. Obi ya kuma taɓo yadda ake fasa bututun mai a yankin Niger Delta, abin da ke nuna yadda matsalar tsaron sannu a hankali take shiga kusan kowane yanki. Yayin da dattawan jihar Borno suka gabatar da ƙorafi akan yadda mayaƙan Boko Haram ke zafafa hare-hare da kuma yadda ake ci gaba da tashin hankali a yankin kudu maso gabas. Tsohon gwamnan ya ce abin takaici ne yadda ƙasar nan ke ci da wuta kuma shugabanta yana can wani ƙasa yana hutawa. Muna sauraron ra'ayoyinku a comment section na wannan rahoton. Sunana Salamatu Musa, Dimokuraɗiyya TV.